Ba nasara ta ɗauka cancakar ta bawa ɓangaren shi David Mark ba. Akwai abubuwa da ta faɗa dai a ciki wanda zai musu amfani a ɓangaren David Mark ɗin kenan, sannan kuma akwai abubuwan ta faɗa wanda zai wa shi ɓangaren shi wancan Nafiu Bala zai mishi shi ma amfani. Kuma kasancewa kotun bata riga ta yanke hukuncin ba, wanda nasarar har a ci babu ita ma, domin kasancewa ba kai nasara ba, ka duba sauran options naka da kake da su tun lokaci bai kure ba. Amma in lokaci ya ƙure, to wannan a siyasance zai zama cewa wannan nasarar da aka basu, wato ta sa sun sakankance da hukuncin. Masu murna suna yi, masu ƙoƙarin wasu abubuwa na abin suna yi, ba a shirin da ya kamata ba a dai lokacin da kuma lokacin da ake mana yan satuttuka ake mana yanzu gabaki ɗaya, wannan harka za ta zama ta toshe.
Muna tare da Barista Abba Hikima, lauya a arewacin Najeriya. Barista Abba Hikima, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Malam Janiya aikan.
A kotun koli a Najeriya ta yi hukunci kan wannan rikita-rikita da ake ta fama da ita a jam'iyyar ADC, musamman shugabanci ɗinnan, batun shugabanci ɗinnan da ake a ɓangaren David Mark, Sanata David Mark suna murna, a ɓangaren ainihin Nafi'u Bala ma suna murna. Wani ƙarin haske ko wani fashin baki za ka yi mana dangane da wannan hukuncin kotu?
To, gaskiya ni da kaina da na fara ganin wasu daga cikin manyan jaridun ƙasar nan sun fara ba da rahotanni irin wannan, na ɗauka cewa sun tsaya sun duba abin da ya faru sosai. To amma daga baya bayan na yi bincike na akan abin da ya faru a kotun koli, musamman ta hanyar wanda suke kotun, sun tabbatar da cewa wato kotun ba wai domin wato ba nasara ta ɗauka cancakar ta ba wa ɓangaren shi David Mark ba. Akwai abubuwa da ta faɗa dai a ciki wanda zai musu amfani a ɓangaren David Mark ɗin kenan, sannan kuma akwai abubuwan ta faɗa wanda zai wa shi ɓangaren shi wancan Nafiu Bala zai mishi shi ma amfani. Kuma kasancewa kotun bata riga ta yanke hukuncin ba, ka iya cewa an kashe maciji ne ba a sare kansa ba, domin kotun ta bada umarnin a koma kotun farko, wato Federal High Court kenan, a saboda wannan shari'a. Abin da ya kamata jama'a su fahimta shine, wato shi wannan appeal din ba appeal ne aka yi shi wato akan hukuncin ƙarshe na kotun babbar kotun tarayya, Federal High Court ba. Wani abu ne aka nema a kotun bata bada ba. To shine ɓangaren shi David Mark wato sai ya yi ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara kenan, Court of Appeal. Ita kuma a nan shi ne ta faɗi wani hukunci a ƙwarya-ƙwaryar, wato a hukuncin ta na ƙarshe ta faɗi wani hukunci wanda yake faɗa cewa a koma status quo ante bellum. Abin da yake nufi shine a koma can bayan da ake ma kafin a fara karar, wanda a lokacin shi David Mark ba shine shugaba ba. To da wannan abin ita hukuma INEC ta yi amfani ta cire sunan David Mark daga cikin portal nata da website da sauransu, ya zama cewa ta fitar da matsayarta akan cewa David Mark yanzu a fahimtar ta ba shine shugaba ba sai abin da kotu ta yanke.
Amma yanzu da wannan hukuncin kotun koli din, watakila INEC za ta mai da sunan David Mark kenan?
Ya kamata wato a mai da sunan David Mark, amma kuma wannan ba shine yake nufin cewa rigimar ta ƙare ba. Abin da na faɗa haka, dama shi David Mark wato sunansa yana cikin, wato INEC ta yi recognizing din shi, ta amince da shi kafin hukuncin kotun ɗaukar ƙara. To yanzu tunda kotun koli ta ce wannan ba daidai ba ne, to INEC ya kamata koma ainihin matsayarta kafin hukuncin kotun ɗaukar ƙara, wanda matsayar kuma shi ta yarda da hukuncin David Mark. To amma wannan kuma bai saka rigimar da ake yi tsakanin shi David Mark da shi wancan Nafiu ya zama cewa rigimar ta an kawo ƙarshen ta ba kenan, domin har yanzu idan aka koma wancan kotun, akwai yiwuwar a kotun a ɗaukar, wato Federal High Court, kotun tarayya kenan, a shi mai shari'a a White, akwai yiwuwar idan an koma ya zama ya iya ba shi ko ɓangaren da yake so da nasara a ciki. So kamar case ɗin ba karewa yi ba. Akwai abin da muke kira interlocutory appeal, akwai kuma final appeal. Akwai appeal na ƙarshe bayan an yanke hukunci, akwai kuma appeal akan ƙwarya-ƙwarya wata gaba a cikin shari'ar. To gaskiya wannan abu ne mai hatsari a fahimta ta, domin yanzu kuma a siyasance nake maka wannan maganar, ba a shari'ance ba. A shari'ance ka iya cewa wasu sun samu nasara, ko wani ɓangare ya samu nasara da ya samu, domin shi appeal din da ɓangaren David Mark ya yi bai yi nasara ba gabaki ɗaya, ya yi succeed ne in part. Akwai abin da suka nema wanda ba a basu ba. To matsalar da nake gani a siyasance shine ita INEC ta riga ta fitar da timetable ɗinta na wato yin zaɓuɓɓuka, kuma nan ba daɗewa ba za a fara shi. To kuma idan ya zama cewa su ɗan adawa suka tattara gabaki ɗaya kwayakwayen su suka zuba shi a cikin kwando ɗaya, kamar yadda Bature yake faɗa.
Kuma ya zama wannan kwandon ya zo ya fashe, to yanzu shikenan ka iya cewa ba su da makoma. To kusan ka iya cewa yanzu akwai ɗan sauran dama, ƙofa kankanuwa a halin yanzu ta su tashi su koma ta jam'iyyar ko su ta haɗa ta daban. To amma yanzu wannan abin da ya faru, zaka ga wasu da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar adawa din ita ADC maybe suna ta murna. Ni abin ta ba abin murna ba ne wannan, domin daga sanda aka koma aka yi ta wannan kikiniyar a Federal High Court aka gama kuma ba a yi nasara ba, domin ita shari'a ka iya nasara ko ka faɗi. To idan ka koma ya zama baka yi nasara ba ka faɗi, a daidai lokacin kuma da ƙofar canja jam'iyya ko koma ta jam'iyya a wani abu kuma shi ta kuma ta kulle sakamakon kullewar lokaci, tunda wannan ba ƙarshen shari'a ba ne ba, to ka iya cewa kenan har gara ma a ce yanzu an faɗin a yanzu, domin wannan zai ba da dama a koma a wata jam'iyyar a abin da za a yi. Amma babban abin kallo a nan gurin shine, wato ba zan iya kashe wannan waya ba sai na faɗi wannan, wato shine yanda gwamnatin shugaba Tinubu take yin karfa karfawa wato demokradiyya a Najeriya, demokradiyya da kuma barin 'yan adawa da ita kanta kotu, domin mutane da dama sai kallon wannan abubuwan hawan da ba ba sun fahimci cewa wato abubuwa da yawa da suke faruwa cikin kotunan ba abin da ya kamata ya faru ba ke maganar gaskiya ce wannan.
Amma barista, kahin mu katse wayan nan, menene kake ganin yake ba shi ainihin Nafi'u Bala ƙwarin gwiwa har shi ma watakila yake ikirarin nasara?
A aka yi ai a kansa kuma aka ce wannan domin ita wannan tana dama ta wato ta akwai abin da take da shi na idan ana takaddama, wato ta iya kallon wani abu ta yanke hukuncin ga ita sare kan abu, ka gane? Duk da wani interim, wato interlocutory appeal ne. To ba ai wannan ba, tunda kotun kolin Najeriya bata yanke kan macijin gabaki ɗaya ba, ta ce a koma a ci gaba, bata ce ba hurumi ba kamar yadda shi David Mark so ya faɗa, bata ce kuma shi Nafi'u Bala ba shi da kamar yadda wato shi David Mark so a faɗa. To kaga wannan ka iya cewa har yanzu akwai wata wukar gindi da shi Nafi'u Bala yake da ita, wanda zai iya koma kotun tarayya ya ci gaba da abin da yake yi a nan gurin, kuma ta iya yiwuwa ya nasara kamar yadda nake faɗa da mun shari'a ka iya nasara kuma ka iya faɗuwa, wannan abu ne sananne.
Amma misali kila menene watakila 'yan Najeriya suka gani ko dai ba su fahimci hukuncin ba ne da har suka hito watakila haka suna ta murna?
Wallahi na gaya maka, ni da kaina da yake ina cikin wani uzuri haka kawai na duba daga manya-manyan jaridun Najeriya sun faɗi wannan magana, na ɗauka wato wani abu ne wanda amma dama dai ban wani kana ba wani abu na ci ba. To amma kuma daga baya bayan na duba na ga abin da ita kotun ta yi, to wannan yasa nake fahimtar cewa lallai wannan abun ka iya cewa nasara ce ya kankanuwa aka samu, amma wadda ni a fahimta ta wannan nasarar har gar a ci babu ita ma, domin ka san cewa ba kai nasara ba, ka duba sauran options naka da kake da su tun lokaci bai kure ba. Amma in lokaci ya ƙure, to wannan a siyasance zai zama cewa wannan nasarar da aka ba su wato ta sa sun sakankance da hukuncin, masu murna suna yi, masu ƙoƙarin wasu abubuwa na abin suna yi, ba a shirin da ya kamata ba a dai lokacin da kuma lokacin da ake mana yan satuttuka ake mana yanzu gabaki ɗaya, wannan haka za ta zama ta toshe wato hanyar canza jam'iyya kenan, ko ɗaukar wata, ko yin wani convention, ko samun wata jam'iyya da za a iya haɗaka da ita. Idan wannan ƙofa ta zama ta rufe, to kaga shi kenan ka iya cewa an ba wa shi shugaba Tinubu dama ya saka da wannan mulkin da yake na karfa karfa a fahimta ta da sauran abubuwa da ake wanda ba daidai ba ne a fahimta.
Mun gode ƙwarai, Barista Abba Hikima.
To madalla.
DW Hausa, Hausa, Hausa.